A Najeriya, arewacin Najeriya, me ake magana? Maganar tsaro ake yi. To a daidai wannan gaban bari yi wani magana. Akwai magana da na yi jiya, sai nake cewa wani lokaci in ka tsaya kai dogon nazari, sai ka gane rigiman nan ta lalacewa ƙasar da shugabannin ba laifin shugabannin ba ne aksari. Ba wai na ce ba su da laifi ba, amma laifin a kashi 100, 80 muke da shi. Kaga daga cikin 80 ɗin akwai waɗanda ake zuwa a ba su taliya da shinkafa, su zo su dinga juya akalan matsalar da muke cikinta. A ɗazu wani ya kira ni ƙarfe 2. Ni duk in ka kira ni 2 ba za ka same ni ba, saboda ina kwantawa in bacci rana. To da na tashi sai na ga miss call nashi, sai na bi shi, sai na kira shi bayan la'asar. Sai muke tattauna, sai ke cewa sun hadu da Nuhu Ribadu a jiya, sun tattauna. Ya ce daga cikin magana da muka da shi, ya ce har magana kamar yi. Ya ce ina shinkafan da kaga ana rabawa ana cewa Nuhu Ribadu? Ya ce wallahi shi ne ya ba da shinkafa, amma ba shi yasa aka yi wannan bidiyon ba. Ya ce ina rantse maka da Allah, ya ce jiya muna tare da shi. Ya ce amma ba shi yasa aka yi wannan bidiyon da yan fim ɗin suka ana ba su 10,000 10,000 ba da buhun shinkafa ko 50,000 50,000. Su ne da kansu suka yi wannan saboda wai su samu kusanci da shi, su sake samun alheri a wajensa cewa gashi nan sun ƙara tallata shi. Amma shi ya daɗe yana irin wannan ya bayar. Ya ce ba a taɓa yin bidiyo ba ba wannan karan ba. Ya ce bai ma san an yi ba. Kaga kenan a nan suwa suke lalata shugabannin? Talakawa. Shinkafa buhu buhu ɗaya, kai ka ɗauka wani duniya ce, amma a haka sai a juya akalan me ke damun ƙasar. To na gode wa Allah da Allah ya sa mutanenmu da dama sun faɗa ku. Wallahi ka je ka duba duk media, raddi ake musu, raddi ake musu. Sai aka ce wai kowa ya zama Nuhu Ribadun kansa. Me Nuhu Ribadu? Shine kowa ya wakilce shi a harkar tsaro. Wannan gaskiya ne, mu ma mun wakilce shi. Daga cikin wakilcin shine muna gaya wa Nuhu Ribadu cewa an kashe mutane fiye da 50 a Maiduguri, kuma Boko Haram ne yanzu sun ƙwace iko da wani yanki daga cikin jihar Borno. Muna gaya wa Nuhu Ribadu mun zama wakilansa. An kori mutane a jiya jiyan nan, muna ganin labari a Makarfi da daddare an kori mutane daga gidajensu. Yan bindiga ne suna ta harbe harbe, mutane suna gudu suna barin gidajensu. Idan His Excellency Nuhu Ribadu bai san wannan ba, to mun zama wakilansa, mun faɗa masa. Nuhu Ribadu ya sani cewa akwai mutanen da da dama yanzu ba su da gidajen kwana, duka an raba su da garinsu. Ƙauyuka ba za su irgu ba a Zamfara, ba za su irgu ba a Katsina, a Kebbi ba za su irgu ba. Akwai mutanen da suna ci hannun 'yan garkuwa da mutane, kuma ana waya da su, ana waya da su a kawo kuɗin fansa. Yanzu abin da nake so in ba ku labari, ina wannan da kuka ga ana ta dukan shi ana cewa sai an kawo kuɗi, ba ana cewa an kashe shi ba? To da kanshi ai ya fito ya yi bidiyo ya ce ba a kashe shi ba, har an mai salatul ga'ib, ya ce wallahi yana raye. Kawai yanzu an fa kai miliyan 10, an fa kai miliyan 10, suka ce ba za su sake shi ba sai an ba da mai babura guda uku. Ƴan uwan shi suka ce kawai su sun haƙura, saboda me? Wake da tabbaci in mun ba ku babura za ku saki ɗan uwan namu? Bayan farko miliyan 10 kace mu ba ku, mun ba ku miliyan 10 da ƙyar muka same shi, an sai da kadarori, an yi kaza, duk a cikin wannan wahala aka samu miliyan 10 nan da ƙyar aka, saboda a fito da bayan bawan Allah nan. To ƙarshe yanzu sun ce dole sai an kawo babura uku. Ƴan uwa suka ce wallahi sun sallama shi kawai, in dai za su sake shi su sake shi, in za su kashe shi rayuwar shi a hannun Allah take. Yanzu abin da ake ciki, suna waya fa ana communicating da su. Muna gaya wa His Excellency mun zama wakilansa a wannan ɓangaren, muna faɗin masa. Wannan shine wakilcin aiko kuwa mu ba wakilcin shinkafa muke yi ba, muna wakilci ne game da asalin abin da ke damu mu a cikin wannan ƙasa. Shine shi yanzu His Excellency Nuhu Ribadu ya fito ya wa 'yan Najeriya jawabi ta yaya ake 'yan ta'adda ake communicating da su har a ɗauki wasu satuttuka har wata ana communicating da su, a kai abin kuma a dawo ba za a iya tracing nasu a kama su ba a yi musu wannan ba. A ya kamata a yi jawabi ai. Dala jama'a, ba ku fahimci saƙon ba. Dala ba shine wakilcin ba. Wakilcin shine a raba shinkafa? A wakilcin ba shine a raba shinkafa. Wakilci shine mu gaya wa shugabanni asalin abin da ke damun al'ummarmu. Ai shine wakilci. Eh, shine wakilci. Amma Ka zo a baka shinkafa buhu ɗaya da 50,000, wai ka zama wakilin Nuhu ba da shinkafa hannunka? Ya za ka zama? Kai, arun thumma arun thumma arun alaina. Yanzu idan za a ba wa mutum shinkafa buhu ɗaya, ba ma tare da misali an ce Nuhu ba dan shi ya ce a yi hakan ba, yi irin wannan lissafin, to ina ga in buhu 100 aka ba shi, ai zai iya sai da mu gaba ɗaya, zai iya saka mana bom gaba ɗayan mutu. Na rantse maka da Allah. Allah ya kiyaye. Abin da muke magana da shi kenan da zo. Abin da muke magana da shi kenan da zo. Can ta zo da haka, wannan shine halin da a cikin al'ummar halin da muke ciki. Da aka yi mu yunfaku fi suri, ranan da za a yi busan ƙaho, ai ranan kowa tashi ta gare. Allah, kowa tashi ta gare. Ranan da za a yi busan ƙaho, ranan famala wanda ya zalunci ya manta yayi. Shi kuma wanda aka zalunta yana nan da riƙe da abin. Ubangiji ya ce ko ka manta sai na tuna ma. Duk wanda ka san an zalunta a ranar malam ka bari kawai zaka sha mamaki. Kuma abin kamar kiftan ido ne. Duk abin da zai je kai koma ya je kai koma. Ai rai ɗaya ne ko? Su ma ai rai ɗaya gare su. Su za su dawoma ne? Ai ba wanda zai dawoma a duniya. Mu dai abin da muke faɗa wa mutanen mu kullum su cire tsoro. Bature yana cewa to avoid risks you must face risks. Idan kana so ka kauce wa hatsari, to dole ka tinkari hatsarin dan kawa. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya faru a banki ne ko a ina ne, na manta wani jiha ne. Ina je liket aka ba wa 'yan ta'addan, zai je banki ya cire kuɗi. Kuɗi ne ya je ciro masu yawa. CCTV ke ɗaukan su. Ya shiga mota kenan sai ga 'yan ta'addan da AK-47 a hannunsu. Malam suka zo, in gaya maka, suka fara kokowa, kokowa yayi da su, ya ƙwace bindigan ɗaya. Ƙarshe haka suka gudu suna harba harbe, kuma Allah bai sa ya mutu ba shi kuma. To amma me yake faruwa? Tsoro, wanda tsoron ita kuma ba za ta baka rayuwar ba. Ƙarshe kuma da an gama tsoron kuma a mutu, a yi mutuwar ƙasƙanci. Ai mutuwa a izza ya fi mala fiye da mutuwar wa ƙasƙanci. Don haka Allah ya ce fata'atuna afwaja, za ku zo gaban mu jama'a jama'a. Allah ya ce wa futihatis sama'u, za a buɗe sama, fakanat me abwaba, sai ya zama ƙofa ƙofa tana budewa. An fahimta? Wa suyiratil jibal, Allah ce sai mu tafiyar da duwatsu, fakana saraba, sai duwatsu su zama kaman ƙura abin shekewa, kaman ƙawalwalniya. Inna jahannama, Allah ya ce a gaya musu lalle wannan jahannaman kanat mirsada, tana nan a madakata, tana nan abin, wato in an ce mirsada, wato tana nan ta yi jiran dako. Shine inna jahannama kanat mirsada, jahannama ta zama abin dako ga mujrimai. Mana suna nan suna haikata sharri, jahannama tana dakon su. Allah ya ce littagina me littagina, wannan abin an yi tanajin shi ne ga attagin, mutanen da suka yi wato ainihin ɗagawa, suka wuce iyaka, suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce labisina fiha ahqaba, in sun shiga jahannaman za su zauna tsawon zamani a cikin jahannama. Allah ya kiyaye. Kenan zamanin da za su zauna tsawon zamanin a cikin ta Allah kaɗai ya sani. Sai Allah yake ce me? Labisina fiha ahqaba la yazuquna fiha me bardan wala sharaba. In sun shiga jahannama la yazuquna fiha, ba za su dandani bardan, duk wani abu da ka sani sunan shi sanyi, Allah ce ba za su ji ta ba. Sannan wala sharaba, ba za su sha wani abu mai daɗi ba, illa hamima, sai ruwan wato ainihin tafashashen ruwa na gwalando. Wannan tafashashen ruwan ita ce za su shata a cikin jahannama. An fahimta? Ya muke da lokaci?
Da minti 19.
Tam yayi? Ma iya ƙarasa ko mu tsaya nan?
Ƙarshen shafi ne.
Akwai tambayoyi guda nawa? To bari mu karasa shafin ko malale.
Sai dai ruwa wanda yake tafashashe, shine ruwan wagasaka da ruwan gwalando. Allah ya ce jaza'an wifaqa. Wannan mummunan tanaji da aka kai musu ya dace da ayyukansu da suka aikata, ya zama daidai da ayyukansu, shine jaza'an wifaqa. Innahum kanu la yarjuna me hisaba, saboda ba sa tsoron hisabi ne yasa suka aikata abin da suka dama. Yau da mutum ya san za a tsayar da shi gaban Allah a mashi hisabi, ya kamata ya dinga irin wannan zaluncin? Ai bai kamata ba. Amma fa za a ga abin mamaki, mutanen nan wai har sallah suna yi, su masu ta'addancin nan. Ni wani maganin shi na ya gasko shi wai yana karatun Qur'ani, ikon Allah. Sannan idan lokacin maulidi ya zo ma su yi maulidi. Allahu akbar. Kila ba akwai mai su tarawih. Iko sai Allah. Eh, suna azumi kuma, dan na hango wasu su ma an nuno hotunan suna buɗe baki. Allahu akbar. Iko sai Allah. Ko musulmai ne? Ai ka gane lokaci da ya kamata shuka ga mutanen nan ko ta wani fuskan suna da sauƙin sha'ani. Sauƙin sha'anin shine da gwamnati da gaske take yi, ina duk wani malami ba fulatani sai ta yi amfani da shi. Duk wani malami ba fulatani sai ta yi amfani, duk da fulanin masu ba akwai wanda ba su tsira ba a cikinsu. Eh, amfani da su shine ta yi amfani da su su dinga amfani da harshen Fulanci suna gaya musu Allah da kuma hatsarin abin da suke ciki. Ka fahimta? Wannan wani method ne, saboda su mu muna zuwa da'awa. Duk inda ka je da'awa, ka je ka samu mutanen garin ko, to sun fi ɗaukar mahimmanci saƙonka in kai musu da yaransu. Me yasa Allah yake cewa ba ma aika manzo sai da yaran mutanen garinsu? In muka aika manzo sai mu aika musu wanda yake jin yaran shi, ɗan yaran ne, su ma suna jin yaransa. Amma yanzu misali in Hausawa ne suka yi jawabi, sai suka kamar kabilanci ne na Hausawa ko ai zalunta mu aka yi, ku ne ma Hausawa ma kuna ma magana ko kun fahimta? To amma idan aka samu misali malami ba Fulatani kawai idan zai aika sako ya masa fillanci. Ai lokacin da aka so Sheikh Dahiru Bauchi kafin ya rasu, ai an so ya musu irin wannan nasihar, amma da yi nasihar sai ya zama ya sake kwaba abin, sai ya ce ku bar ta'addanci amma kar ku shiga izala, dan da ku shiga izala gwamma ku ci gaba da abin da kuke yi. Sai kwaba abin. Wanda da misali zai straight forward ya musu nasiha ya ajiye batun maganan ƙungiya, da za su fi jin magana shi bai da kowa. Dan daga cikinsu akwai wanda suna girmama malamai, I'm telling you, suna kambama sha'anin malamai. Duk yadda kake ganin suna ta'addancin nan, da wahala ka je ka ga sun kama wani malami. Kuma ba wai ban san na malama sun sani, amma saboda me? Sun san sha'ani, sun san akwai layin da ba a ketara, sun sani akwai layin da ba a ketarawa. Duk yadda ka ga muna wannan wazin, wallahi suna ji, wallahi kuma saƙon na zuwa musu, wallahi saƙon na zuwa musu. Dan ni ba zan manta ba, akwai wata rana ban san inda wannan ya samu namba na ba, karatu ne na yi kuma akan matsalan banditry ɗin nan. Wallahi ban san daga ina ya samu namba. Ni kuma ma saboda ka gane rashin ma mahimmancin al'amarin ma sai ban ma yi saving number shi ba. Amma kira na yake kuma a cikin jawaban sai na fahimci kamar yana tare da bandits ne. Ko ba Fulatani ne. Sai ce, "Malam, muna ganin sakonninka da kake aikawa, amma kar ka manta mu ma fa ana zaluntar mu." Sai na ce, "To bari tambaye ka, wanda kuke kashewa su ne suka zalunce ku?" A ƴan uwansu ne. Na ce, "To Allah ya ce wala taziru waziratan wizra ukra." Na ce kamar mata, yara bai laifinsu. To amma malam, ai gwamnati ma tana da nata laifin. Na ce a wannan ne magama da wannan tukunna. Kun gane? Ni ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, ina ya samu nan ba na, wallahu alam. Kawai kira ko yana ji suna ganin wa'azi waye waye waye, sai na fahimci yana tare da su kuma yana ganin abin da ake daidai ne. Allahu akbar. To kaga idan aka samu malamai ba Fulani sai su dinga jefa saƙonni da yaran wa fillanci, suna jan hankalinsu. To wala Allah sai kaga abin ya ragu, wala Allah sai kaga wani ya tuba. Kun bayanci abin da kyau? Sai kaga an samu sauƙin al'amari. To amma da yake kasan wasu sun sha jini da yawa, Tuban ba su iyawa, dan akwai wanda bai cancanci ya rayu ba, ba zai tuba ba. Da haka za a iya cewa ma an yi sulhu da shi, gobe ya je bayan kwana 2. Shi yasa ai na faɗa nake cewa duk sulhun da za a yi da mutum ya zama hanyar samun kuɗin shi shine menene wannan shine kisan. To ba a bashi wani aiki ba, in ya rasa kuɗin ba zai ci gaba. Bai ji tsoron Allah ba zai ji tsoron ka? Ai ba zai yi ba ko? To Allah ya ce innahum kanu la yarjuna hisaba, ba sa tsoron hisabi. Wa kazzab, ba sa tsoron ranar hisabi ne sa kazzabu bi ayatina me kizzaba, suka ƙaryata ayoyin Allah ƙaryatawa. Wa kullu shay'in ahsaynahu me kitaba, komai sai da muka taske shi a cikin littafi, muka taske shi muka aje shi, komai kuke aikata Allah ya ce akwai shi. Sai ce fazuqu falan nazidakum illa me azaba, ku dandana azaban nan, ba abin da za mu kara muku sai azaba ya ku yan wuta. Akwai ayar da na biyo Allah ran ba bashi jiya, ban sani mala ali ko zaka biya mishi wannan bashin ne. Na ce ya kawo ta sai bai biya bashin ba ne. Na ce akwai alfarman da yan wuta za su nema guda nawa, guda uku ne ko huɗu? To duk ya kawo su, ɗaya ne ya kasa kawowa. To mala ali ban san ko zaka taimake shi ka biya mai bashin nan ba, kuma ba za ka, to yana iya zuwa ya zo ya cika mana ya biya mana bashin da kanshi.
Menene shi abin?
Akwai ayar da Allah ‘yan wuta sun nemi Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga musu kafa ko na sakan ko na minti ɗaya ne, na rana ɗaya. Ana musu azaba suna jin azabar, amma suna buƙata Allah ya ɗaga musu kafa ko na rana ɗaya ne. Allah ya ce ba za a yi ba. Za ka biya bashin? To ba nan bashi, ka zauna abin ka kawai tsaya daga sai ya biya bashi. Zo ka biya bashin ka.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Sai kaka.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟
Sai yaya?
قالوا بلى.
Sai yaya?
قالوا فادعوا.
Na'am.
وما دعاء
الكافرين إلا في ضلال. To ya biya bashi. Wata sura ce? Ghafir. Suratul Ghafir. Wa qala alladhina fi an-nari, Allah ya ce waɗanda suke cikin wuta suna ƙonuwa, Allah ya ce li khazanati jahannama, sai su faɗa wa 'yan gadin wuta, du'u rabbakum, ku kira mana Ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab, ya rangwanta mana azaban nan ko na rana ɗaya ne. Allahu akbar. Wallahi sun nemi wannan, amma wallahi ba za a masu wannan alfarmar ba. Qalu awalam taku, amsar da za a ba su shine awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati, yanzu manzanni ba su zo muku da gaskiya ba da ya kamata ku gyara halinku. Qalu fad'u, ku ci gaba da kiran magani. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Duk kiran da kafirai suke, Allah ce aikin banza ne, ba za ta yi musu amfani ba. Allah ta'ala ka tsare mu. A karanta tambayoyin ko ɗaya ko biyu haka.